Sakamakon fashewar tayar mota. Hafiz Muhammad ya kuma ce motar da hatsarin ya faru ta yi lodin fasinjoji fiye da kima, abinda ya haifar da hatsarin a hanyar Nasarawa Doka zuwa Kaciya. To nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA za ta fara ƙwace duk wani gida da aka samu ana ajiye miyagun ƙwayoyi. Shugaban hukumar Janar Buba Marwa mai ritaya ne ya bayyana hakan jiya Litinin a zantawarsa da wakilinmu Abba Isa Muhammad yayin ziyarar aiki da yake gudanarwa a nan Kano.
Babban abin da ya kawo ni nan, in faɗakar da jama'a cewa shaye-shaye da fataucin miyagun ƙwayoyi ba abu ne mai kyau ba. Kuma akwai hukumar NDLEA tana nan a tsaye, duk mai yi ya daina, duk mai sayarwa ya daina, in bai daina ba kama shi. Mu ba ma wasa NDLEA, aiki muke.
Akwai shawarar da ka bayar ta idan za a yi aure a yi gwaji, da kuma batun cewar yanzu duk gidan da kuka samu ana sai da ƙwaya a ciki zai iya zama mallakin hukuma.
Eh, haka dai cikin maganan faɗakarwa da ne shine cewa su landlords masu ba da gidajensu haya, in muka kama ƙwaya a gidanka ko ba kai ba ne, in tenant ɗinka ne, duk wannan bai dame mu ba, za mu ƙwace gidan. Saboda haka masu gidaje su lura da wannan magana.
To a wani ci gaban labarin kuma, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce Kano ba za ta goyi bayan halasta amfani da tabar wiwi ba. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓi bakuncin shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa Janar Buba Marwa mai ritaya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nananta cewa jihar Kano ba za ta amince da kiraye-kirayen da wasu ɓangarorin ƙasar nan ke yi ba na halasta amfani da tabar wiwi. Ya ce al'ummar Kano ba su da wata buƙata game da hakan, saboda haka kar ma a tunkare su da wannan batu. Wani tsohon ɗan banga siyasa a nan Kano ya ce ba abin da banga siyasa ke haifarwa matasa a wannan zamani sai tsananin da na sani da kuma baya a cikin lamuransu. Sagir Usman Yarima, wanda tsohon ɗan banga siyasa ne, ya bayyana hakan ne ta cikin shirin Barka da Hantsi na nan gidan rediyon Freedom. Sagir Usman ya ce galibin 'yan banga siyasa na yin faɗuwar bakar tasa ta yadda waɗanda suke karewar ke yi musu korar kare a ƙarshe.
Matsala ce babba da take tunkaro mu a jihar Kano. Duk wanda ya kwana ya tashi a wannan gabar ka kwance waɗannan yaran a lokacin da ke kaka ta ƙwaya, ƙwaya ta shiga birni da ƙauye, ta shiga gidan kowa, ka ce da waɗannan yaran ana cikin talauci da fatara da matsi da na siyasa 2023 ko da 2022 mai zuwa, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una idan hukumomi ba su yi abin da ya kamata ba, domin dukiya al'umma da rayukan al'umma sai dai Allah ya tsare.
Ya kuma ce yana shawartar matasa da ba su shiga wato bangar siyasa ba da su yi wa kansu ƙiyamar laili su guje ta. Kuna sauraron labarin rana daga nan Freedom Radio Muryar Jama'a ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna iya aiko mana da ra'ayinku ko yin muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafenmu na sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma dandalin Instagram a Freedom Radio Nigeria. Tumadalla. Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da ɗaukan wasu sabbin matakai domin magance matsalar tsaro da ke addabar jihar. A jiya Litinin ne gwamnan jihar Alhaji Aminu Bello Masari ya sanar da cewa an rufe hanyar Jibiya zuwa gurbin Ɓaure, sai dai masu abin hawa su bi ta garin Funtuwa. Kazalika an rufe hanyar Kankara zuwa Jibiya. Baya ga haka an hana manyan motoci ɗaukar itace a daji, sannan an hana shiga ko fita da dabbobi daga jihar. Sauran matakan su ne an hana goyon mutane uku akan babur, sannan masu ƙananan motar ɗaukar fasinja kada su wuce mutum uku. Gwamnatin ta Katsina ta kuma hana zirga-zirga daga ƙarfe 10 na dare zuwa 6 na safe, sannan ta haramta sayar da man fetur a jarka a gidajen mai. To haka zalika ita ma gwamnatin jihar Kaduna ta dakatar da cin kasuwancin mako-mako a wasu ƙananan hukumomin biyar na jihar. An kuma haramta wa gidajen mai sayar da mai a jarka tare da haramta sayar da man a gefen titi. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Samuel Aruwan ya sanar da hakan a jiya Litinin. Ƙananan hukumomin da matakin ya shafa sun haɗar da Birnin Gwari, Igabi da Giwa da Kajuru da kuma Cikun. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan banda jihar Zamfara ta ɗauki irin wannan mataki a faɗin jihar baki ɗaya.
To makon da ya gabata ne ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta tsunduma yajin aikin da ta ce ta fara ne sakamakon yadda gwamnatin tarayya ta ƙi cika musu alƙawuran da ta ɗauka. Zuwa yau Talata dai wannan yajin aiki ya shafe tsawon kwanaki 30 da farawa. Sai dai ana cikin wannan hali ne ita ma ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA ta fitar da sanarwar cewa za ta tsunduma yajin aikin nan da makonni 3. Ga rahoton wakilarmu Fatima Muhammad Waziri dangane da wannan batu.
A ziyarar da Freedom Radio ta kai asibitin koyarwa na Aminu Kano, mun tarar da marasa lafiya da dama sun yi jugun-jugun sakamakon babu isassun likitocin da za su duba lafiyarsu. Inda a ganawar Freedom Radio da wasu daga cikinsu suka ce tun da asubahi suka isa asibitin, amma har tsakar rana ba su samu ganin likita ba.
Gaskiya ba sosai, ba sa yin aiki sosai kamar dai yadda ya kamata da kawai dai muhimman abe daidai wanda wani gwaje-gwaje haka wanda ya kama dole shi suke yi, amma dai gaskiya su likitocin ba su dawo bakin aiki, manyan likitoci.
Ba dai kin ga ina ganin tun misalin 7 muka zo, amma still gashi har yanzu muna nan.
Sai dai ko da Freedom Radio ta tuntuɓi mai magana da yawun ƙungiyar likitocin masu neman ƙwarewa, Dr. Sabir Muhammad Iya, cewa ya yi matuƙar gwamnatin tarayya bata biya musu buƙatunsu ba, to kuwa ba za su janye yajin aikin ba.
To gaskiya akwai wasu waɗanda aka ɗan ƙayyaje kamar wato minimum requirements da ake buƙatar gwamnati ta biya, in ya so sai a janye yajin aikin, sai a ci gaba da sasantawa da yin sulhu kuma tsakanin ƙungiyar mu da ita gwamnati. To amma gaskiya gwamnati ta nuna rashin alkawari da nuna halin ko in kula da abin da muke ciki.
Shi ma shugaban ƙungiyar likitoci NMA ta ƙasa reshen jihar Kano, Dr. Usman Ali, cewa ya yi ƙungiyar za ta tsunduma yajin aiki nan da kwanaki 20 idan gwamnatin tarayya bata cika wa likitocin masu neman ƙwarewa buƙatun nasu ba.
Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa abubuwan suka shafa ba. Akwai waɗanda likitoci ne da suke koyarwa a jami'a ta ƙungiyar ƙwararru likitoci MDCAN da Medsabam, su kansu waɗannan suna cikin rikice-rikice da matsaloli su ma da ya shafe su na rashin biyan su albashinsu a kan tsarin daidaiton salary structure wanda ya kamata a biya su.
Haka kuma ya buƙaci marasa lafiya da su ƙara haƙuri, an ɗauki matakin yajin aikin ne domin samun ingantacciyar lafiya ga al'umma. Fatima Muhammad Waziri, Freedom Radio.
To da fatan za a kawo ƙarshen wannan matsalar yajin aikin da likitocin ke ciki. Al'ummar jihar Zamfara da masana tsaro na ci gaba da martani kan sabbin matakai 7 da gwamnatin jihar ta sanya da nufin magance matsalar tsaro da ta dabaibaye jihar. Matakan da sun haɗar da rufe kasuwannin jihar da hana hawan babura daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe, sai kuma hana shiga da fita da dabbobi da sauransu. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko da rahoto.
Gwamnan jihar ta Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya sanar da sabbin matakan, kuma ya sha alwashin hukuncin ba sani ba sabo ga duk wanda ya saba ma matakan. Ga abin da al'ummar jihar ke cewa game da waɗannan matakai.
Sunana Bala Yaro Mada daga jihar Zamfara. Wannan mataki da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka hana sai da mai ga jarkoki da masu gob-gob wanda suke zuwa da babban tanki a cika musu su koma su jaye su dawo su cika suna zuwa suna musu safara. Wannan mataki yana da kyau a yi monitoring ɗinsu, a hana su, duk wanda aka kama a yi masa hukunci. Amma idan ka dubi wani ɓangare na hana cin kasuwa, to ina ganin cewa zai ƙara jefa talakawa cikin raɗaɗi da suke a ciki. Sannan alal haƙiƙa magana ta gaskiya, rashin hukunci yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mu a cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki.
A gaskiya mun ji daɗi sosai saboda matakai ne da ya kamata a ce tuntuni ya ɗauka domin assasa tsaro a cikin jihar mu ta Zamfara. Har dai mu mata da ƙananan yara da abubuwan suka fi shafa. Sannan abu da za mu kira kawai shine waɗannan kwamiti kwamiti da yake cewa ya naɗa, muna fatan zai jawo mata saboda mata tunaninsu su ma mai kyau ne game da harkar tsaro.
A wannan hukunci da shi gwamna ya ɗauka, idan har an tashi yin aikin, to ya yi daidai ga talakawa. Amma abin damuwa shine a ce an yi rufe kasuwanni, to shine abin cutarwa ga talaka. Amma wannan hukunci da aka yi ya yi daidai, kuma hanya ce wadda muke ganin idan aka yi ta to tana iya sa a samu sauƙi ta da su 'yan ta'addan nan ba za su samu biyan buƙatunsu ba, kuma shi za su samu ƙarancin mai.
Sunana Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi. Wannan mataki mataki ne na abin a yaba ma wannan gwamnati da shi kanshi gwamna. Bayan da haka ina kira ga kowace jiha ɗauki waɗannan matakai da Gwamnan nan ya ɗauka na Zamfara.
Informant suke da kashi 95 na wannan ta'addanci da muke fama da shi a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta Zamfara. Ina roƙon mai girma gwamna da ya yi hukunci wanda yake mai tsanani, wanda zai hana gobe wani idan ma yana ciki ya ci gaba da yi.
Su ma masana tsaro a Najeriya irin su Major Janar Janaidu Bindawa Murabus na da nasu hangen game da matakan da gwamnatin jihar ta Zamfara ta ɗauka.
Maganan motorcycle ko mai keke napep yana kan ka'ida. Lokaci kuma da aka ba da 6 zuwa 6 ya yi daidai. Waɗancan maganar kasuwa da maganan shanu da maganan mai duk sun yi. Amma dai ina ganin gwamnati ba za ta tsawaita nisan rufe kasuwannin nan ba.
Sai dai gwamna Matawalle ya buƙaci al'ummar jihar da su daure da waɗannan matakai saboda an yi su ne da nufin sauƙaƙa musu.
Wannan mataki dole ne gwamnati ta ɗauke shi. Haka ne kamar kariya, idan ka kare in za a maka ɗori dole sai ka ji waya, sai ka wahala, sai ka ji ciwo. Mutane ku yi haƙuri, wannan mataki da muka ɗauka mun ɗauke shi ne domin dole ne mu ɗauka domin mu kare rayuwarku da kuma dukiyoyinku.
An turo sport ɗin da sauran?
Masana tsaro na ganin idan wannan matakai da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka suka yi nasara, to sauran jihohi ka iya yin koyi domin samar da tsaro a ƙasar. Yusuf Ibrahim Jargaba, Freedom Radio daga Zamfara a Najeriya.
To Allah ya kyauta ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Jami'an sintirin bijilante na unguwa uku a nan Kano sun cafke wasu matasa mazauna unguwar Yakasai bisa zarginsu da satar a daidaita sahu. Wasu daga cikin matasan da aka cafke sun yi ƙarin bayani.
Sunana Mustapha Ahmad Yakasai. An kama ni ne da adaidaita na sata, wanda kuma ba wai ni na ɗauka ba, wa'yansu ne suka bani, amma a hannuna aka gan shi. Ɗaya sunansa Nura Takama, wanda shi na fi riƙe sunansa ɗan Yakasai ne, wanda shi kuma shi ya san ragowar abokanansa ne. A Yakasai yake, ɗaya kuma a nan hoto da yake CTV.
Sunana Sunusi Abubakar. A ni ba da ni aka ɗauko ba, kawai ni aiki na sara shi ne. Ba da ni za su raba kuɗin su ba, ni kawai aiki na wahalan nan da na yi musu za su biya ni. CDI na cikin mashin ɗin kawai nake na ɗauka a cikin.
A nasa ɓangaren kwamandan 'yan bijilante na unguwa uku, Salisu Mai Jama'a, ya ce za su miƙa matasan ga jami'an 'yan sanda domin ci gaba da bincike.
An je an ɓuya a wani kango ana sassara shi, Allah ba mu nasara muka kama su. Tun daga haka sai aka ɗauko mashin ɗin saboda suna da contact da wani abokinsu da yake nan unguwa uku, shine aka shigo da mashin ɗin unguwa uku aka ɓoye. Tunanin suna tunanin unguwa uku an ɓoye mashin, mashin ya sha, ba san kuma unguwa uku tsaron da take da shi ya wuce tunani ba. Kuma cikin nasara gashi sun shigo unguwa uku da su da 'yan unguwa uku domin su za a salwantar da mashin. Allah ya ba mu nasara mun kama su. Mai jama'a bana wasa kuma bana sarki. Duk wanda zan kama da laifi wanda ya danganci sata ko wuƙa ko makamancin haka, to magana ta gaskiya dole ne zan yi bincike in tattara bayanai na wanda nake ganin ya kamata, sannan in tura shi wajen baturen 'yan sanda, su kuma su suke ɗaukar matakin na gaba.
Salisu Mai Jama'a kenan, shugaban 'yan bijilanti na unguwa uku. Daga ƙasashen ƙetare, jirgin sojin Amurka na ƙarshe ya bar ƙasar Afghanistan a jiya Litinin, kwana guda gabanin cikar wa'adin da Taliban ta baiwa fadar White House na ta tattara yanata yanata ta fice. Babban kwamandan Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, Janar Kenneth McKenzie, ya ce daga ranar 14 ga watan Agusta sun kwashe mutane 79,000 daga Kabul, babban birnin Afghanistan, ciki har da Amurkawa 6,000.
Tonight's withdrawal signifies both the end of the military component of the evacuation but also the end of the nearly 20-year mission that began in Afghanistan shortly after September 11, 2001.
Ya ce kammala wannan janyewa na nufin an kawo ƙarshen yaƙin Amurka na shekara 20 da aka fara bayan harin ranar 11 watan Satumbar shekarar 2001. To a ranar 15 ga watan Agustan da muke ciki ne shugaba Ashraf Ghani na Afghanistan ya tsere bayan mamayar da 'yan Taliban suka yi wa ƙasar. Yanzu kuma sai rahoton wasanni tare da Bilal Nasiru Ma'azu.
Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists da ke Bauchi, Alhaji Balarabe Yusuf, ya buƙaci 'yan wasan ƙungiyar da su dage wajen kai ƙungiyar mataki mai girma a gasar Firemiya ta ƙasa. Alhaji Balarabe ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi a filin da 'yan wasan ke ɗaukar horo domin shirin su na tunkarar gasar Firemiya ta shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2022. Kwanaki 17 aka bawa 'yan wasan kuma ya cika, a don haka ne ya buƙaci 'yan wasan da su dawo domin Abin da yake gabansu. Yanzu haka 'yan wasan ƙungiyar 12 a su ne suka dawo ɗaukar horo da suka haɗar da kyaftin ɗin ƙungiyar Idris Guda da sauransu. A wani labarin kuma, wani mai bibiyar harkokin wasanni a nan Kano, Ibrahim Sani Amma, ya ce gwamnatin jihar Kano ta sami koma baya a ɓangaren ƙwallon ƙafa a sakamakon ƙarancin filayen wasanni a jihar Kano da kuma rashin tallafawa ƙungiyoyin da ke jihar Kano. Ibrahim ya ƙara da cewa gwamnati ta siyar da filayen da matasa ke buga wasanni da dama, ciki har da filin gidan sarki da ke Ɗaurayi, wanda akalla ƙungiyoyi 25 suke buga wasanni a ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United za ta fafata wasan sada zumunci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United. Hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United za ta fafata wasan sada zumuncin da zakaran cin kofin gasar Premier ta Najeriya ta shekara ta 2021. Idan muka dawo nan gida Kano kuwa, a wasannin sada zumunci, Jarma United za ta fafata da Auzunawa Pillars, yayin da Wailari za ta fafata da Kano Today, sai Arsenal jar ƙasa da za ta fafata wasanta da Bullet. Bilal Nasidi Ma'azu, Freedom Radio.
To domin jin yadda cewa a daren yau a nan Kano da masu jihohin ƙasar nan har ma da jamhuriyar Nijar, ga wannan rahoto.
A yayin da ake tsaka da damuna, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano a daren yau washewar sararin samaniya za a yi a ma'aunin Celsius 29. Kana ya ƙaru Celsius 28, kana ya sauya zuwa washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 27. Lagos birnin Iko yanayin washewar sararin samaniya da kaɗawar iska za a yi a ma'aunin Celsius 28, kana ya sauka zuwa 26 da tsakar dare. Idan muka tsallaka jamhuriyar Nijar, Maraɗi a daren yau washewar sararin samaniya za a yi a ma'aunin Celsius 31, daga bisani ya sauya zuwa hadari da ma'aunin Celsius 28. Zindar ma makamancin wannan yanayi za a yi a ma'aunin Celsius 31, daga bisani ya sauya zuwa hadari a ma'aunin Celsius 28. Fatima Muktar Maje, Freedom Radio.
To labarin kenan. Kafin mu sallama, kun ji cewa hukumar NDLEA za ta fara ƙwace gidajen da ake ajiye ƙwayoyi a Kano. Mun ba ku labarin hukumar zaɓe ta ce mutane sama da miliyan 3 ne suka yi rijistar katin zaɓe cikin makonni 9. Haka na muka kawo muku rahoto na musamman kan cikar kwanaki 30 da fara yajin aikin likitoci masu neman ƙwarewa. Kun ji cewa daga ƙetare sojojin Amurka sun kammala ficewa daga Afghanistan. A madadin Madina Shehu Hausa da ta fassara labaran, Muktar Yahaya Usman nake cewa mu lafiya.
Magana magana kwalara.
Wala.